محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan safiya ta Laraba, 26 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A tafsiri wanda muke gabatarwa na wannan shekara mai albarka ga iyaye mata. A yau za mu yi darasi na 23. In ba manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 29 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa may yaqul minhum inni ilahun min duni fadhalika najzihi jahannama kadhalika najzi adh-dhalimin. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 30, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: awalam yaral ladhina kafaru anna as-samawati wal ard. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce: awalam yaral ladhina kafaru, yanzu sun kafirai ba su sani ba ne, annas samawati, cewa sama ko sammai, wal arda, da ƙasa, kanata ratqan, da sun kasance ne a dunkule da juna, fa fataqnahuma, sai muka zo muka raba su. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana asalin yadda sama da ƙasa suke kafin a halicci ɗan adam, don ya nuna mana ikonsa da buwayarsa. Da sama da ƙasa a dunkule suke, a cure suke a waje ɗaya. To shine Allah ya ce, shin waɗanda suke musun ikon Allah da kuma suke musun cancantar Allah da bauta shi kaɗai, kuma suke haɗa Allah ɗin da wani, shin ba su sani ba ne Allah Maɗaukakin sarki shine mahaliccin sama, mahaliccin ƙasa, wanda da suna cure a waje guda kuma ya zo ya raba su? To kaga duk wanda ya wannan tabbas ya tabbata mai cikakken iko. Shine Ibn Kathir ya ce, ai kana jami'u muttasilan ba'dahu bi ba'd, ana nufin da duka a cungure suke da juna, a dunkule a waje guda, shashin su yana jikin shashi, mutalasiqun mutarakimun ba'dahu fawqa ba'd, amanne wani kan wani, ana nufin sama a cure da ƙasa a dunkule a waje guda. Fibtida'il amri, wannan shine farkon yadda lamarin yake. To daga baya kuma sai Allah madaukakin sarki ya zo ya raba su, ya mai da halitta kamar yadda muke gani. Ubangiji ya ce fafataqnahuma, sai muka raba su, muka ware kowace gaburan ƴar uwarta, kuma muka tsara mata yadda muke so ta kasance. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kuma muka sanya dukkanin wani abu mai rai ya zo ya zamo asalinsa ruwa ne. Cewa fafataqnahuma, muka raba su, ai fafataka hadhihi min hadhihi, Allah ya raba wannan da wannan. Faja'ala samawati sab'an, ya sanya sama ta zamo guda bakwai, hawa hawa, kuma ba a haɗe da juna ba. Wal arda, ya sanya ƙasa ita ma sab'an, guda bakwai, ita ma kuma hawa hawa. Wa fassala baina samai ad-dunya wal ard bil hawa, kuma ya raba tsakanin sama ta ɗaya da duniya da iska a tsakani. Fa amtarati sama'u, sama ta fara zubar da ruwa, wa ambatatil ardu, ƙasa kuma ta ci gaba da fitar da tsirrai. To shine ma'anar waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, muka ci gaba da samar da dukkan sauran abubuwa masu rai da ruwa.
Abin da ake nufi da duk wani abu mai rai Allah ya samar da shi daga sinadarin ruwa. Ba wai ana nufin wannan bakin ruwa da muke sha ba, a'a, amma dai duk wata halitta ta wani abu mai rai a wannan duniya Allah ya yi ta ne daga ruwa. Abin nufi daga abu mai ruwa-ruwa, mai ɗabi'a irin ta ruwa, shine zuba ko dalala ko laushi. To da haka ruwan da ake nufi ba wai ruwa ne na sha bakin ruwa haka ba, a'a, ana nufin ruwa na mani wanda shine asalin halittar ɗan adam. To sannan kuma sauran ruwa wanda ɗan adam yake sha don ya rayu, shi kuma yana tallafawa rayuwarsa. Shi yasa Allah ya ce falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Dan adam ya kalli mana daga abin da muka halicce shi. Khuliqa, mun halicce shi ne min ma'in dafiq, daga ruwa wanda yake tunkuɗo juna a wajen fita. Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib, wanda wannan ruwa yana fitowa ne ta tsakankanin ƙashin baya da kuma ƙashin haƙarƙari. To haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ce alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna fa ni'mal qadirun wailun yawma idhil lil mukaththibin. Alam nakhluqukum, ba mu muka halicce ku ba, min ma'in, daga ruwa, mahinin, wulakantacce, yana nufin ruwan mani wanda idan ya taba jikin mutum wankewa yake, baya so a gan shi da shi. To amma shine asalin kowa. In ka cire Annabi Adamu, ka cire Nana Hawwa'u, to dukkanin wani ɗan adam da ka sani a duniya da ruwan mani Allah ya halicce shi, ka cire Annabi Isa. To da ka Ubangiji subhanahu wataala ya ce waje Allah minal ma'i kullu shay'in hayy, duk wani abu mai rai muka samar da shi daga ruwa, ruwa ma'ana abu mai kama da ruwa wanda shine ruwan mani, namiji da kuma na mace. Ubangiji ya ce afala yu'minuna, yanzu ba za su yi imani da Ubangijin da ke da wannan iko ba, Ubangijin da ya musu wannan aikin ba za su yadda da shi ba? Ai wa hum yushahiduna al-makhluqati, tare da suna ganin halittar tasa da yayi, tahduthu shay'an fa shay'an iyanan, halittar tana gudana a sannu a sannu bisa ga ganin idan su. Sai ce wa zalika kulluhu dalilun ala wujudi sani'il fa'ilil mukhtaril qadiri ala ma yasha'u. To duk wannan halittu da muke gani shaidu ne akan samuwar Allah, kuma kan cewa Allah nan mai cikakken iko ne, kuma cewa Allah nan yana yin abin da yake so. Domin duk waɗannan halittun da muka faɗa da ma wanda ba mu faɗa ba, ba wacce ta yi tutiyar ita ta halicci kanta. Duk wata halitta da ka sani yin ta aka yi, domin a asali a hankalce ko ba a shari'ance ba, abu baya yin kansa da kansa. To in dai kuwa abu bai yi kansa ba, ya nuna wani ne ya yi shi. To kuwa in dai an samu abin da aka yi, to dole akwai kuma wanda ya yi. Da ka samuwar halittun Allah suna nuna maka ne cewa akwai Allah. Domin ɗan adam ba wanda ya bi ƙirji ya ce shi ya kansa, kowa ya yarda shi Allah ne ya yi shi. To kaga kenan akwai Allah. Samuwar ɗan adam ta nuna akwai wanda ya yi ɗan adam. Samuwar sama ta nuna akwai wanda ya sama. Samuwar ƙasa ta nuna akwai wanda ya ƙasa. To waye wannan wanda ya ƙasa? Shine Allah. Shine yake ta gaya mana ni na yi ku daga kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa. Mana Allah yana ta gaya mana ayyukansa da ya na halitta, ba ni ne kaza ba, ba ni ne kaza ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Alladhi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. To da dai Qur'ani cike yake da bayani akan ikon Allah da kan cewa shi ya halicci komai, shi ya samar da komai daga babu.
Wanda wannan kaɗai ya isa hujja a hankalce kan cewa lallai akwai Allah, kuma Allah nan mai iko ne, domin da bai da iko ba zai waɗannan abubuwan ba, da babu shi waɗannan abubuwan ba su isa su samar da kansu ba. To in ka yadda akwai shi kuma yana da iko, daga cikin ikon ne ma ya yi ka, to da ya ce ka yi masa kaza ya zama wajibi kai kuma ka yi masa. Da ya ce ka bauta masa, wannan kaɗai ya isa ya ja hankalinka in akwai rabo na shari'a zuwa ga kasancewa lallai Allah nan ya cancanta a bauta masa kuma shi kaɗai ne. Shine wani mawaƙin Larabawa ya ce fa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Cikin kowace halitta in ka kalla akwai dalilin da zai nuna maka akwai Allah, kuma Allah nan ɗaya ne. Domin duk wata halitta in ka kalla yadda zaka ga Allah yana yin ta da ita da ire-irenta, zaka ga halittar duk iri ɗaya ce ba bambanci. Samuwar halitta iri ɗaya bisa ga tsari ɗaya ya nuna maka tushen samuwarsu ɗaya ne. Yanzu duk mutanen duniya tare da bambancin yarenmu, tare da bambancin inda muke rayuwa, da bambancin launin fatanmu, amma duk zaka ga me zubinmu ɗaya ne. Idan ka zo mutanen Najeriya zaka ga fuskokinsu dai irin na mutanen Saudi Arabia ne, kuma su ne dai fuskokin irin mutanen Amerika, duk da launin fatar ya bambanta, amma idan dinan dai iri ɗaya ne, ƙofar hancin dai bai ɗaya ce, kunnuwan dai guda biyu ne, bakin dai gashi nan, duk tsari ɗaya. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. To wannan shi yake nuna maka lallai Allahn da ya baƙaƙe 'yan Afirka shi ya farare 'yan Asia, kuma shi ya farare 'yan Turai. To wannan ya nuna maka Allahn ɗaya ne. To haka nan zaka ga yadda ya tsara rayuwar take gudana a nan, haka take gudana a can, haka take gudana a can, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba na bambancin al'adu. Amma idan ka zo nan zaka tarar mutane ba sa rayuwa sai sun ci abinci, can ma abinci ake ci. Ba inda zaka je ka samu wasu mutanen su inji ne a cikinsu, kuma mutane ne mai ake zuba musu ko diesel, ba zai yi ba. To kaga duk wannan yana nuna maka Allahn da ya wa'ancan shi ya wa'ancan shi ya wa'annan. Shi yasa ya ɗabi'antar da wa'ancan akan ɗabi'a, wannan ɗabi'ar in ka je can ita zaka tarar, in ka je can ma ita zaka tarar. Ɗan adam yana shakar numfashi daga hancinsa, yana cin abinci ta bakinsa, yana jin magana ta kunnensa, yana karɓa ko ya bayar da hannuwansa, yana tafiya da ƙafafuwansa. In ka je Turai haka zaka ga ake yi, in ka je Asia haka zaka ga ake yi, in ka zo Afirka haka zaka ga ake yi. Wannan ya nuna maka Allah ɗaya ne. Kuma ka kalli tsarin duniya haka take juyawa, a zo a yi damuna, a zo a yi zafi, a zo a yi sanyi, dare ya juya, rana ta juya, haka dai. To wannan ya nuna maka Allahn da yake juya wannan wajen shi yake juya wancan wajen, shi yake juya wancan wajen. Da haka duk waɗannan dalilai ne da suke nuna akwai Allah, sannan kuma Allah nan ɗaya ne subhanahu wata'ala. To da haka duk waɗannan hujjoji da dalilai ne da dukkanin mai hankali kuma wanda yake da rabon shari'a lallai lallai dole ya san cewa akwai Allah, kuma ya san Allah nan mai iko ne, kuma Allah nan ɗaya ne, kuma shi kaɗai cancanta a bauta masa. To amma za ku sha mamaki, duk waɗannan dalilan na hankali akwai waɗanda gaba ɗaya mata suke ba Allah kwata-kwata, su ba su yadda akwai Allah ba, komai kawai nature ce take yi. To ita nature wace ce? Wa ya samar da ita? Da haka Allah subhanahu wata'ala yana nan, ko ka ki ko ka so, jikinka ma yana gaya maka cewa lallai akwai Allah. So da haka dai Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin mai hankali da tunani ya yi musunsa, sai dai kawai dan gaddama da taurin kai, amma ba dan an kasa gamsar da mutum da hujjojin da suke nuna akwai Allah ba. Al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar wani mutum ya zo wajensa yana tambayarsa game da sammai da ƙasa, yaya asalinsu yake? Daman tun asali ita wannan saman haka take, ita ma ƙasa haka take, ko kuma an samu wani ci gaba, da ba haka take ba daga baya ta zo ta zama haka? Ƙala sai Ibn Umar ya ce da shi, idhhab ila zalika shaykh, je ka wajen wancan dattijan, fas'alhu, ka tambaye shi. Dattijan ana nufin Abdullahi dan Abbas. Cewa da ya masa dattijo ba wana nufin dattijo na shekaru ba. Su Larabawa sukan ce da mutum dattijo, abin nufi mai daraja, ba wai dole tsoho mai shekaru ba. To da ka sai ce je ka wajen wancan dattijan, thumma ta'ala fa akhbirni bima qala lak, idan ka je duk abin da ya gaya maka ni ma ka zo ka ban labari. Qala, Mai riwaya ya ce fa zahaba ila ibn Abbas fasa'alahu, sai shi wannan mutumin ya tafi wajen Abdullahi dan Abbas sai ya tambaye shi, ya ce ba ni labari, ya asalin tarihin duniya ya kasance, ya asalin halittar sama da ƙasa suka kasance, daman asali haka Allah ya yi su ko da kafin haka suna wani yanayi, daga baya Allah ya maido su haka? Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce masa na'am, kanati samawatu ratqan la tumtiru, asali sama a dunkule take a cura waje ɗaya, ba ta zubar da ruwa, ba a ruwan sama asali. Wa kanatil ardu rataqan la tumbitu, ita ma ƙasa da a mulmule take a cura waje ɗaya, ba ta fitar da tsirrai. Falamma khalaqa lil ardi ahla fataqa hadhihi bil matar, da mutane da dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da sauransu, to fataqa hadhihi, sai ya shirya sama kaga ta koma yadda take yanzu, bil matar, sai ta koma tana zubo da ruwa. Wa fataqa hadhihi, ita kuma wannan ƙasa sai ita ma Allah ya shirya ta ya tsara ta, bin nabati, sai ta zama ita kuma tana fitar da tsirrai. Faraja ar-rajulu ila Ibn Umar fa akhbarahu, sai wannan mutumin da Abdullahi dan Abbas ya bashi amsa sai ya koma wajen Abdullahi dan Umar sai ya ce masa ga abin da wanda kace in je in tambaya ya gaya mu. Faqala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce al'ana qad alimtu anna ibn Abbas qad utiya fil qur'ani ilman, yanzu kan na gamsu lallai Abdullahi dan Abbas Allah ya masa baiwar ilimi na sanin Alqur'ani. Sadaka hakaza kanat, yayi gaskiya, lallai haka sama da ƙasa da suke kafin su zama yadda suka zama yadda muke gani yanzu. Alqur'ani ilman, yanzu na gamsu cewa an masa baiwar sanin Qur'ani, ma'ana duk abin da yake yi yana yi ne da ilimi ba da ka ba. Sufyanu Sauri ya rawaito hadisi daga Ikrima. Ikrima ya ce su ila ibn Abbas, an tambayi Abdullahi dan Abbas, al-lailu kana qablu aw an-nahar, shin dare aka fara yi ko rana ko wuni, wanne ne farko? Faqala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ara'aytumus samawati wal arda hina kanata ratqan, yanzu ba ku san sama da ƙasa da lokacin da suke a cura waje ɗaya ba, hal kana bayna kana dhalika fatquhuma alladhi dhakara Allah fi kitabihi. Wannan shine ma'anar ware sun da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani a wannan aya, kana taratqan fa fataqnahuma. Wa qala al-Hasan wa Qatada, Hasan al-Basri ce ne cura a waje guda, fa fasala bainahuma bi hadha al-hawa, fa fassala bainahuma, sai Allah ya raba tsakaninsu bi hadha al-hawa, ta hanyar gudanar iska. Sannan Allah ya ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, ay aslu kulli al-ahya min, asalin dukkan wani mai rai kamar yadda muka faɗa daga ruwa ne. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Abu Huraira ya ce qultu, na ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni idza ra'aituka dabat nafsi, ni idan na ganka sai in ji zuciyata ta yi min daɗi, wa qarrat aini, idona yayi sanyi, ma'ana dai nakan ji nishaɗi in na ganka da daɗi. Fa anbi'ini an kulli shay, to ya ma'aikin Allah ba ni labari yaya asali da tarihin komai na duniyan nan, daga ina ya fara. Ƙala, sai annabi ya ce kullu shay'in khuliqa mimma, duk wani abu da ka sani a duniya an halicce shi ne daga ruwa. Ƙala, to sannan meye ma'anar sallama ɗin? Ai shine zaman lafiya. To ba wai kawai ki rinka sallama da baki ba ko ka rinka sallama da baki ba, a'a, ya zama kuma baka da ɗabi'u lafiya, kowa in baka nan zai maka shaida ta gari. To wannan ma ɗabi'a ce mai kyau, domin ko da mutum ya zama mai yi wa mutane sallama amma fitinanne ne, duk inda ya zauna ko mutuwa kai bayan rayuwarka, wannan shine farkon abin da za a tuna ka da shi. Allah sarki wani mutumin arziki, Allah sarki wance ba ta da abokin faɗa. Amma da ka mutu fitinanne ne kai, to wasu koda a zahiri kaga suna kuka, a zuciyarsu murna suke yi, an rabu da ƙwallon mangwaro a shi ba. Da a ce kai kai cuta, gwanda a ce kai aka cuta, domin bakin mutane bala'i ne, duk abin da suka faɗa bayan rayuwarka da shi Allah zai maka hukunci. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune da sahabbai, aka wuce da wata gawa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mata yabo na alkhairi, kai madalla, mutumin kirki, bai da abokin faɗa, ba a taɓa ganin bacin ransa ba, kaza kaza, aka yi masa shaida ta gari. Sai manzo Allah ya ce wajabat. Shikenan Kwana biyu ma ana zaune sai aka sake wucewa da wata gawar, ita kuma sai sahabbai suka ce kai, an huta da mutumin banza, kaza kaza kaza, ai kaza kaza, aka yi ta faɗa. Nan ma sai annabi ya ce wajabat. Kalmar wajabat tana nufin ta tabbata. To an yabi mutum, annabi ya ce ta tabbata. An kushe shi ma an faɗi munanan halayensa, nan ma ya ce ta tabbata. To Sayyidina Umar sai ya kasa gane me annabi yake nufi, sai ya ce ya Rasulullah, bi abi anta wa ummi, ya ma'aikin Allah, fansa ta gare ka da babana da babata. Kwanakin baya an wuce da wata gawa aka yi mata yabo na alkhairi, ka ce wajabat. Yau kuma an wuce da wata gawar an faɗa munanan halayenta, nan ma ka ce wajabat, me kake nufi? Sai ce to wancan da na ce wajabat ina nufin wajabat lahul jannatu, ta tabbata, ina nufin aljanna ta tabbata gare shi. Wannan kuma da kuka faɗi munanan halayensa, shi kuma da na ce wajabat ina nufin wuta ta tabbata gare shi, wajabat lahun nar. Sai manzo Allah ya ce antum shuhada'ullahi ala ardihi, ku mutane ku ne shaidun Allah a duniya. Duk abin da kuka faɗa da shi Allah yake aiki. Ma'ana mutanen ƙwarai in dai suka yabe ka, to a wajen Allah ma kai mutumin kirki ne. In mutanen ƙwarai suka ce kai mutumin banza ne, to ko a wajen Allah mutumin banza ne kai. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake samun mutum kaga a duniya ana son sa ko kaga a duniya ana kin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi wa Allah wani abin kirki wanda Allah ya so shi dan shi, to sai Allah ya kira mala'ika Jibrilu a sama, sai ya ce wane dan wane jikan wane yayi min abin da nake so, dan haka yanzu ina son sa, kai ma Jibrilu ka so shi. Manzo Allah ya ce shikenan, sai Jibrilu ya soka, shi ma sai ya gaya wa mala'ikun sama ta bakwai, ya ku mala'ikun sama ta bakwai, Allah yana son wane dan wane jikan wane, ko wance yar wance jikan wance, kuma ku so ta. Manzo Allah ya ce sai mala'ikun sama ta bakwai su soka, su ma sai su gaya wa na sama ta shida, su ma sai su gaya wa ta sama ta biyar. Da haka har sai kaga an jeho son ka duniya. Kaga duk mutanen kirki in an faɗe ka suna ƙaunar ka, suna son ka, wani bai taɓa ganin ka ba. To haka nan manzo Allah ya ce idan mutum yayi wa Allah abin da baya so, ya zama mutumin banza, yana ayyuka marasa kyau, to Allah sai ya ƙi shi, sai ya kira mala'ika Jibril ya ce wane ɗan wane ko wacce ƴan wacce ba na son ta, Jibril kai ma ka ƙi ta. To sai Jibril ya ƙi ka, kuma sai ya gaya wa mala'ikun sama ta bakwai, ya ku mala'ikun sama ta bakwai, Ubangijinku yana ƙin wane ko yana ƙin wance, kuma ku ƙi ta. To haka magana sai ta yi ta tahowa har sai a duniya. To shine wani lokaci kawai da an ce wance sai ki ji ba kya son ta, ba kya ƙaunarta, ba ta taɓa yi miki komai ba, ba ku taɓa haɗuwa ba, amma saboda Allah ya jeho ƙiyayyar ta duniya. To wannan ana magana dangane da soyayyar mutanen kirki, ba soyayyar mutanen banza ba. Wanda ita soyayyar mutanen banza soyayya ce wacce idan mun gane ba soyayya ba ce ba, kawai sha'awa ce. Yanzu bari in ba mu ƙaramin misali. Ƙaramin misali, akwai mutanen da ake ganin celebrities, ko dai irin masu abin nan 'yan wasan kwaikwayo ko kuma 'yan ƙwallon ƙafa ko dai irin waɗannan masu wanda ake musu soyayya ta duniya. Za ku ga a nesa ana son su, ƙila wani yana sha'awar ya ga wasan kwaikwayonsu ko ya ji waƙarsu ko kaza, amma yadda za ka gane son ba na gaske ba ne. Yanzu da wani ɗan ashe ƙarya ne, ba soyayya ba ce ba, sha'awa ce. To naka ba irin wannan soyayya muke magana ba, ana magana akan so na tsakani da Allah, sanda zaka so a ce mutum ya zama kai ka zama shi, sanda zaka so ko a lahira Allah ya tashe ka tare da mutum, to irin wannan so din shine so na gaskiya. To da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu idan kuna so ku shiga aljanna, kamar yadda Abu Huraira ya gaya, ya tambaye shi ya ce to gaya min abin da in ina yi zan shiga aljanna, sai ce to ka yaɗa sallama, lafazinta da ma'anarta. Duk inda kaga mutane kai musu sallama. Yana daga cikin abin da sallama take nuna ga mai yin ta, mutum ne mai saukin kai, bai da girman kai. Duk mutumin da ya zo wucewa ta wajenka, duk wacce ta zo wucewa ta wajenki sai ta ce salamu alaikum, wallahi sai kin ji kina santa, sai kin ji wannan mace bai saukin kai haka. To amma duk mutumin da ya zo wucewa ta wajenka ya ƙi ya kula ka, ya ƙi ma sallama, to sai ka ji kana kinsa, sai ka ji kana ganin anya wannan mutumin kirki ne kuwa. Sannan ita amfanin sallama, duk inda kake cikin tsoro sai aka ce maka salamu alaikum, to sai ka ji hankalinka ya kwanta, saboda alamar wanda zai cuce ka baya maka sallama. Shi yasa Bahaushe yake cewa baƙo babu sallama mugu ne. Amma duk mutumin da ba macuci ba ne, ba mugu ba ne, to wannan yana daga cikin amfanin sallama.
To sannan wa at'imi ta'ama, ka rinka ciyar da abinci. Ɗabi'ar ciyar da abinci tana sa Allah Maɗaukakin sarki ya saka a aljanna dauri. Shi yasa za ku ga Qur'ani cike yake da ayoyin ciyar da abinci. Kar ki zama marowaciya hajiya. Duk wanda kika san yana buƙatar abinci ba shi, ibada ce babba. Abin da aka ci shine rabanki, ba wanda kika ci ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana akwai wata mata, karuwa ce daga cikin karuwan Yahudawa da aka yi a baya a tarihi. A tarihin rayuwarta ba ta da wani aikin alheri da ta taɓa yi. Kullun yawon banza, daga yawon kulob sai yawon kaza sai yawon kaza. To amma wata rana ta dawo daga kulob ɗinta da daddare, tana tafiya sai ta zo wucewa ta gefen wata rijiya, sai ta ga wani kare. Karen saboda tsabar kishirwa har cin ƙasar gefen rijiya yake mai ɗan danshi danshi, saboda kishirwa ta matsa masa. A take ta cire gyalanta na yawon karuwancin da takalminta, ta yi masa guga, ta jawo ta bashi. Take Allah Maɗaukakin sarki ya ce da mala'ika Jibrilu, na ba ta aljanna. Ku ga dai kare an shayar da shi ruwa, wacce ta shayar da shi ɗin fasika, amma Allah ya bata aljanna. To ina ga ke mutuniyar kirki, ki ciyar da mutum ko ki shayar da mutum. Amma za ka ga wasu matan ana kuka da su akan ruwa. Ruwa in ka je gidanta daidai da ruwa ba za ta iya baka ba. Kila ita yar ka'ida ce, baturiya ce, ai baka gaya mata ba. Da haka in ka zo ko ruwa ba za ta baka ba, wai alamar tunda baka sanar da ita za ka zo ba, to ko ruwa ba za ka sha ba. Wata abin da zai baka mamaki, ba ma fa wai bakin nesa ba ne suke kuka da ita, har ƴan uwanta, ba wai ma dangin miji ba. Wata zaka ga wanda ta fi wa irin wannan muguntar dangin miji ne, amma in nata ne suka zo za su ci su koshi. To wata saboda mugun hali ba ma dangin mijin ba, har nata dangin ba ta ba su. Kai wata ba ma dangin natan ba, ita kanta ɗin ma ƴaƴan da ta haifa sai kaga sai bata nan ne ƴaƴanta suke tsayawa su ci abinci. Haba baiwa Allah, me ya zafi haka? Wannan mugun hali ne. An gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wata mata tana kiwon mage kyanwa, ta ɗaure ta, ta hana ta abinci har magen ta mutu. Take Allah ya turo a gaya wa Annabi cewa wannan matar ƴar wuta ce sakamakon ta ɗaura mage ta hana ta abinci. Da haka hatta dabbobi da muke kiwo a gidajenmu mu kula da cinsu da shansu. Idan ka san ba za ka iya kula da cin dabba ba ko shan ta lafiyarka, in ba haka ba kana nan kana takama da sallah da azumi, amma haƙƙin wata mage a gidanki ko wani kare ko wata dai dabba da kuka ajiye, haƙƙinta sai ya sa ki je ki shiga wuta. Kuma musamman ku iyaye mata, ku ake barwa kula da irin wannan. Idan mai gida ya fita, shi yana ganin duk ɗawainiyar gidan ya bar miki. Duk wanda yake gidan ke za ki ba shi abinci, duk wanda yake gidan haƙƙin cin sa a hauyanki yake, tunda shi dai mai gida ya kawo cefane. Amma da yawa wata tana can hankalinta a wani waje, an ɗaure kyanwa, an ɗaure wani tsuntsu, an ɗaure wani kaza, ba a kula da shi. To wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Da haka ciyar da abinci gagarumar ibada ce, tana sa mutum ya samu shiga aljanna da wurwuri. To sannan wasilil arham, manzo Allah ya ce da Abu Huraira kuma ka rinka sada zumunci. Sada zumunci shine duk wani wanda yake da alaka da kai ta jini, dangin uwa ko dangin uba, a rinka kyautata musu, a rinka bibiyar su. Idan abun farin ciki ya faru, a yi wa mutum murna, in abun bakin ciki ne a yi masa jaje. Wannan shine sada zumunci. In kana da abun bayarwar, kaga wanda yake da buƙata ka bashi, wani ma ba buƙata tana ƙara ƙauna. Kuma shi wanda aka bawa kyauta ba wai yana nufin mabukaci ba ne, wani ya fi ka wadata, amma kakan bashi kyauta ne don ya ji daɗi. Manzo Allah ya ce tahadu tahabu, ku rinka kyauta, kyauta tana sa soyayya. Shi yasa za ku ga a zumuncin iyaye a da, sai ka ga mutum ya taho daga ƙauye da ƴar tsintsiyarsa ƙwaya ɗaya ya zo ya gaida ɗan uwansa abin ne, wani da ƴar daddawarsa, wani da ɗan zakaransa ƙwaya ɗaya. To haka ake zumunci. Kai ma kuma wanda kake binnin, lokacin da zaka je gaida ƴan uwanka na ƙauye, akwai abin da suke buƙata. Irin kayanki ne da ke a wajen ki sun tsufa, su a wajen su sababbi ne, za su yi bikin sallah da su, sun fi ma wanda su za su siya da kuɗin su. Saboda ke naki kila masu tsada ne, na ƴan binni ne, sai a tattara irin wannan da kayan yara ne wanda suka tsufa, a je a kai wa ƴan uwa na ƙauye. To wannan shine zumunci. Amma ba wai sai wanda yake yi da kai shi za ka yi da shi ba. Duk mutumin da sai wanda yake kula shi yake kula. Manzo Allah ce laysal wasilu bil mukafi, ba.
Ba wanda aka yi masa ya rama shine mai zumunci ba, wanda aka yi masa ya rama wannan mai biki ne kawai, ramuwar biki yayi. Sai ce amma wanda ake nufi mai zumunci, wanda ƴan uwansa ba sa zuwa wajensa, su shi kuma in ya tuna da su sai ya je. Ba su kira shi a waya ba, in ya tuna da su ya kira. Ba su zo masa biki ba, za su yi nasu bikin ya je. To wannan shine. Wata rana wani mutum ya tashi daga wani ƙauye zai je wani ƙauye ya gaida wani ɗan uwansa, sai Allah ya turo mala'ika Jibril ya yi sauri ya sha gabansa a sifan mutane. Ya ce je ka ga wani bawa na can zai je ya zumunci, je ka ka tsare shi kai masa albishir da aljanna. Mala'ika Jibril ya sauri ya tari mutumin a hanya a sifan mutum, sai ya ce Allah ina za ka je? Sai ya ce nan ƙauyen zan je in gaishe wani ɗan uwana. Sai ya ce yana zuwan maka biki ne in za ka yi biki? Ce a'a. Yana gaishe ka ne shine za ka je ka rama? A'a, kawai ɗan uwana ne na tuna da shi zan je in sadar da zumuncinsa. Sai ya ce to Allah ya ce in gaya maka ni ba mutum ba ne, mala'ika ne, wannan tafiyar da kake yi zuwa wajensa a titin aljanna kake, Allah ya baka aljanna. Wani sahabi ya zo ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina da ƴan uwa, ni ina sada zumuncin su, su ba sa sada zumunci na, ina musu alheri su ba sa yi min, ina gaishe su su ba sa gaishe ni, in abin jaje ya faru ina zuwa in musu jaje su ba sa yi min. Sai ce ya ma'aikin Allah, anya ba zan daina ba? Sai Annabi ya ce kar ka daina, in dai yadda ka faɗa min ɗin nan haka ne, to kai kullum za ka rinka samun ɗaukaka a kansu, kullum Allah zai rinka kasancewa tare da kai, kullum za ka rinka ganin al'amuranka suna gyaruwa, su kuma nasu kullum sai dai kaga suna lalacewa suna baya. So da haka mu kula da zumunci ƙwarai da gaske. Zumunci ba sai iyayenka suna da rai ba. Wani baya zuwa gaida ƴan uwan mahaifiyarsa ko ƴan uwan mahaifinsa sai in iyayen suna da rai, da iyayen sun mutu ya rabu da su suma. To wannan kuskure ne. Wani ya zo ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, iyaye na sun rasu, har yanzu suna da haƙƙin zumunci? Manzo Allah ya ce har yanzu suna da shi. Je ka ka ci gaba da zumuncin nan da kake da mahaifiyarka ko da mahaifinka, je ka ci gaba da yi da uncles ɗinka da aunties ɗinka. Lokacin da ƙanwan mahaifiyarki ko yan mahaifiyarki take da rai, to kamar mahaifiyarki ce take da rai, duk abin da kika yi mata kamar mahaifiyarki kika yi wa, ladan 100% za a baki. Haka inda zaki mata wani abin da zai bata mata rai, in ta ce Allah wadanki, kamar mahaifiyarki ce ta faɗa 100%. Da haka su zumuncin iyaye ko bayan sun bar duniya ba a daina, a baya karewa. Shi yasa wani zaka ga bayan iyayensa sun mutu sai ta mugun mafarki da su. To wani mafarkin galibi ana nuna maka ne ka rabu da zumunci da su. Abu biyu yake sa ai ta yawan mafarki da iyaye, musamman mafarki mara daɗi. Raba zumunci da su zai rinka nuna maka suna jin haushinka. Ka rinka ganin iyayenka suna cikin damuwa, suna nuna maka ɓacin rai, ko ka yi musu magana sun ƙi su kula ka, ko sun sha kunu a mafarki bayan sun mutu, to yana nuna ka watsar da 'yan uwansu ko kuma ba ka yi musu addu'a. To wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye ƙwarai da gaske. To sannan manzo Allah ya ce wa qum bil layli, kuma ka rinka sallar dare, ko mun kankantar ta, sallar dare tana da amfani ga dan adam. Duk mutumin da yake yin sallar dare, natsuwarsa da wanda baya sallar dare ba ɗaya bace, tunaninsu ba ɗaya ba ne, hankalinsu ba ɗaya ba ne, kwakwalwarsu ba ɗaya bace. Da ka sallar dare tana da amfani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in kana waɗannan wannasu niyamun, a lokacin da mutane sauran suna bacci, tadkhulul jannata bi salam, zaka shiga aljanna cikin sauƙi. To da mu kula da irin waɗannan kyawawan ɗabi'u wanda addinin musulunci yake koyar da mu, su ne tsirar, su ne rabar. Ubangiji ya ce waja'alna fil ardi rawasiya.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah ya ce waja'alna, kuma muka sanya, fil ardi, a cikin ƙasa, rawasiya, manya-manyan duwatsu. Babban dutse ƙato irin dutsen nan na Zuma Rock, a larabci shi ake kira da rasiya, rasiya, an gane ko? Jam'insa shine rawasi, rawasi. Waɗannan manya-manyan duwatsun da kuke gani, Allah shi ya kafe ƙasa da su, suna hana ƙasa ta rinƙa motsawa. Shi yasa galibi inda duwatsu suke za ku ga ba a fiye yin girgizar ƙasa ba, saboda su waɗannan duwatsun kamar notunan ƙasa ne suka ɗaure ta, Allah ya ɗaure. Wanda ya jifa da abin a wajensa ba komai ba ne. Yanzu kamar ke ce a ce kin yi jifa da takalminki, ai daman takalmin za ki iya ɗaukarsa ki jefar, ma'ana bai da nauyi. Amma ka taɓa jin an ce mutum ya yi jifa da motarsa, ana nufin ya ɗauke ta ya jefar? Ai ba za ta ɗauku ba. A ce ya yi jifa da ɗakinsa, ai ba zai yi ka ɗau ɗaki ka yi jifa da shi ba yadda za ka yi jifa da Tsinke ko ƙwayar tsakuwa. To amma Allah saboda girmansa da isarsa, duk waɗannan manyan duwatsun ya ce jajjefa su yayi. Wa alqayna fiha rawasiya shamikhat wa asqaynakum ma'an furata. To daka shine ma'anar waja'alna fil ardi rawasiya, muka sanya manya-manyan duwatsu a cikin ƙasa, ai jibala arsaha, duwatsu Allah ya jajjefa su ya kakkafe ƙasa da su, kamar yadda ya ce wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum. Duwatsu kuma mun kakkafa su dan ƙasar ta yi muku daɗi ku da dabbobinku, ta yadda za ku rayu ba ta girgizawa da ku. Domin idan ƙasa ta girgiza to duk abin da ke kanta mutuwa yake, halaka yake. Girgizar ƙasa ta minti 2 sai ta halaka abin da aka gina sama da shekara 500 baya. Yanzu kun ga Allah kaɗai ya san daɗewar garin Abuja da gine-ginen da ke cikinsa, Allah kaɗai ya san daɗewarsu. To amma yanzu ba fata ba ake laƙaddaralla, da za a ce za a yi girgizar ƙasa a Abuja ta minti 2, ku kalli ƙanƙantar minti 2, amma wallahi duk abin da ke cikin Abuja sai ya lalace, sai ya ɓace. Za ku ga yadda ƙasashe gidaje suke shigewa cikin ƙasa, ƙasa tana koma tana haɗiye su. Na san kukan ga inda ake girgizar ƙasa a ƙasashen duniya, in an yi yadda ake nunawa, kaga abin tausayi. Mutane kawai ƙasa tana tsagewa suna shiga ciki, tana koma tana haɗiye su, ko ina ya rushe, ko ina ya lalace. To dan Allah ya hana ƙasa yin irin wannan girgizar, ya kakkafa mana duwatsu a cikinta. Shi yasa alhamdulillah mu yankinmu na Afirka za ku ga ba a fiye samun irin wannan ba, saboda muna da albarkar duwatsu. Kuma kowa a duniya da irin jarrabawar da Allah yake masa. Mu dai kan Allah bai jarabce mu da irin wannan ba. Mu ta mu jarrabawar daban, sai dai jarrabawar bandit, jarrabawar kidnappers, jarrabawar tsananin rayuwa da kuncin rayuwa. Amma su can da zaka ga babu irin waɗannan musibin, to su kuma sai Allah yake jarraba su da wani abu, ko dai ai gobara, gobara ta zo ta cinye abubuwa, ta cinye wajaje, irin abin da ya faru kwanan nan a Los Angeles a America. Gobara ta rinka ci ba ji ba gani, tana cinye mutane, tana cinye gidaje, tana koran mutane, kuma ba yadda aka iya da ita, Allah ne ya turo ta. Wani wajen kuma ku ga an yi abin nan, an yi ambaliyar ruwa, tsunami. Wani wajen kuma ai volcano, dutse ya aman wuta. To duk irin waɗannan natural disasters ana samun su a wasu wajaje, amma mu alhamdulillah Allah ya tsare mu. To dai Allah yana gaya mana hikimar samar da duwatsu akan ƙasa dan a kafe ƙasan ne kada ta rinka girgizawa. Shi yasa za mu ga ranar lahira lokacin da Allah zai tashi duniya, cikin abubuwan da Allah zai rusa na duniya dan duniya ta tashi akwai duwatsu. Allah zai jijjige duwatsun nan duk su tafi. To a wannan lokacin ne ƙasar za ta yi ta girgizawa. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa izal jibalu suyirat yawma takunu as-sama'u kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihin wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. To da haka Allah subhanahu wataala zai kawar da waɗannan duwatsun idan ƙarshen duniya ya zo, dan ƙasa ta ci gaba da girgizawa, duk abin da ke cikinta na matattu su fito, kuma duk wani tudu da kwari Allah ya lablin ɗinsa a duniya, duniya ta zama fili fetal, daga ko'ina ana kallon ko'ina, ba inda wani zai je ya ɓuya, ba tudu ba kwari ba lungu ba gida ba dutse ba komai. Da haka wannan yana daga cikin ikon Allah, yana daga cikin abin da ya isa ya nuna maka girman Allah in kana da rabo. To shine ma'anar waja'alna fil ardi rawasiya, mun sanya manya-manyan duwatsu a cikin ƙasa. Shine Allah madaukakin sarki ce an tami da bihim, ai li alla tami da bihim, dan kar take girgizawa da mutane, shi yasa muka yi mata haka. Ubangiji ya ce waja'alna fiha fijajan, kuma muka sanya fiha a cikin ƙasa fijajan, lunguna da saƙuna. Kalmar fijaj jam'i ne na fajj, tsakanin dutse da dutse. Ma'ana da Allah ya yi duwatsu kuma mutane suna buƙatar kai kawo a duniya, to kuma sai da kansa ya rinka tsaga duwatsun, sai ka zo ka ga wani dutse, ga dutse gefe ga dutse gefe sun rabu, sun baka hanya tsakiya. Ba mutum ne ya haka ba, haka Allah ya yi. Ka ga wasu duwatsun an shirya su wani kan wani, wani kan wani, ba mutane ne suka yi ba, Allah shi ya shirya kayansa haka.
A wani waje ya musu wani design da in ka gani zai baka sha'awa, har ka ga mutane suna zuwa yawon buɗe ido suna hoto da su. Kuma ba tsarin mutum ba ne, tsarin Allah ne. Duk wannan Allah ya yi ne fa dan mu mutane, dan mu ji daɗi, kuma dan mu samu nishaɗin bauta masa. To amma da yawan mutane wannan manufar ba sa cika ta, ba sa ma fahimtar waɗannan abubuwan duk akwai wata aya da Allah ya sa a ciki dan su ya yi. Wani wawan shi yana ɗauka kawai nature ce, kawai dutse ne ya girma ya yi yadda yake so. Ina, akwai Allah shi ya yi shi. Yadda kai ba kai kai kanka ba, yin ka akai, ba kai kake daga kanka kana girma ba, daga ka ake. Yanzu duk wani ɗan adam da zaka tambaye shi, ka san lokacin da ake ƙara maka girma? Baka sani ba, amma ka tabbatar ba kai kake ƙara wa kanka girma ba. Ka san lokacin da kake jariri, to ya aka yi har ka girma, har ka fara tafiya? Allah ne kaɗai yake maka wannan, baka isa ka san yadda ake yi ba. To yadda ya gudanar da kai baka sani ba, da isarsa da ikonsa, haka shi yake gudanar da wa'yancan duwatsun da isarsa da ikonsa subhanahu wata'ala. Duk wannan in mutum yana da hankali, yana da rabon shiriya, ya isa ya daɗa nuna masa girman Allah, ya daɗa sanin cewa lallai akwai Allah, ya daɗa sanin cewa lallai Allah nan mai iko ne, kuma lallai shi kaɗai ne. Domin za ku ga yadda yake gudanar da tsarin a nan, haka yake gudanarwa a Turai, haka yake gudanarwa a ƙasashen Larabawa da ƙasashen Asia. To da ka dai ce waje alna fiha fijajan, muka sanya hanyoyi na tsakankanin duwatsu, fiha a cikin turuqan min qutrin ila qutrin. Mutane zaka ga suna bin hanyoyi cikin ƙasa daga wani yanki na duniya zuwa wani yanki. Wannan hanyoyin Allah ya samar da su subhanahu wata'ala. Sai ce la'allahum yahtadun, mun yi haka ne don mutane su rinka gane hanyoyi na inda za su je idan suna son su yi tafiye-tafiye. An gane ko? Sai Allah ya ce
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون.
Allah ya ce waja'alna samaa, kuma mu mahfuzan, kararre, tsararre. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala shi ya mana sama, kuma shi ya sanya ta bisa ga wannan tsari, ta zame mana kamar rufi na gida. To sannan bayan ya sanya ta hakan kuma ya tsare ta ya kare ta, ya tsare ta ya kare ta ta yadda kai ɗan adam ɗin ba za ka iya tokaro ta ba. Domin da Allah ya yi mana sama kusa-kusa da kanmu ta yadda za mu rinka taɓa ta, to rayuwa ba za ta yi mana daɗi ba. Yanzu kamar ke ce ki shiga wani ɗaki ko irin bukkan nan ta mutanen ƙauye, yadda kanki yana taɓawa za ki ji duk ba daɗi, duk kin takura. To haka nan da Allah ya mana sama ta zo kusa-kusa da kanmu, to ai ba za a iya yin jirgin sama ba, domin da sama tana kusa to jirgi ba zai iya tashi sama ba. To Allah Maɗaukakin sarki duk dan jin daɗinmu, dan mu samu sakewa a rayuwa, kar mu takura, da ya tashi sai mana sama mai tsawo mai nisa, ta yadda za mu iya jirgin sama, sama ba za mu iya taɓa ta ba, ba za ta takura mana ba, ba za ta dame mu ba. To sannan ya tsare mana ita kuma daga shaiɗanu, domin aljanu shaiɗancinsu ba dan Allah ya sa wa sama wasu securities ba, da za su rinka zuwa suna taɓo sama. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Lalle mun yi wa saman duniya ado da taurari, kuma muka sanya taurarin nan suke jifan shedanu. Idan shedanu suka je dan su je su taɓo sama ko su yi wasa a sama ko su jiyo maganganun mala'iku a sama, sai taurari su biyo su. Wannan aro ɗin da kuke gani mai wuta, shedanu ake jifa da shi. Shine a wata ayar a cikin suratul Dukhan Allah ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatinil kawakibi wa hifdhan min kulli shaytanin mari la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janibin duhura wa lahum adhabun wasib illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Ubangiji ya ce inna zayyana sama'a ad-dunya, mu muka yi wa saman duniya kwalliya bi zinatinil kawakibi, da kwalliyar taurari. Yanzu wannan taurarin da muke gani, da yake muna cikin gari ne, akwai haske na wutar lantarki, akwai hayaki na injina, to yana kare mana sama, ba ma ganinta da kyau.
Amma yanzu da zaka je ƙauye ko daji ko wajen gari, in dare yayi, yadda zaka ga taurari sun fito far a sama sun yi mata kwalliya kamar wasu fitilu. To Allah ya ce mu muka yi wannan. To sannan amfanin waɗannan taurarin, hifzan min kulli shaytanin mari, kariya ce da tsari daga dukkan wani iblishi da yake so ya wuce ya tafi sama dan ya je ya jiyo maganganun mala'iku. Sai Allah ya ce la yasamma'una ila al-mala'il a'la, ba su isa su je sama su jiyo magana ba. Wa yuqzafuna min kulli janibin, domin da sun yi yunkurin za su tafi ta ko ina jifan su ake da wannan taurarin. Duhuran, dan a nesanta su daga sama. Walahum azabun wasib, kuma azaba tana nan kafaffiya tana jiran su. An gane ko? To da haka dai wannan shine ma'anar waja'alna as-sama'a saqafan mahfuza, mun sanya sama ta zama rufi mai tsaro mai kariya tsararre. Shine Ibnu Kasir ya ce aliyan maharusan ayyunala, ta yi sama kuma an tsare ta ta yadda yake da karin magana ya ce sama ta yi wa yaro nisa sai dai ya ɗaga kai ya yi kallo. Za ku ji sau da dama ana cewa 'yan sama jannati ko an jefa rocket don a je a hango wani abu a sama, a gano wani ilimi na sama. Duk wannan abin da za a yi ba za a taɓa zuwa inda sama take ba. Saman nan da muke ganin ta kamar kusa, nisan ba na wasa ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani abin hawa da mutum zai hau ya je sama, in dai ya tashi daga ƙasa kan ya taɓa sama sai ya yi tafiya shekara 500,000. Nisan yana da yawa. To da haka sama tana da nisa ƙwarai da gaske. Imamu Mujahid ya ce marfu'an, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga sama. Shine a wata ayar ya ce wa banaina fawqakum sab'an shidada ko waja'alna fawqakum sab'a dara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Ubangiji ya ce wa hum an ayatiha mu'riduna, amma su kuma kafirai duk wannan abin da muka faɗa na ayoyi na abubuwan da suke nuna ikon Allah, amma ba sa kallo, bijire musu suke, ko kula ma da su ba sa yi. Abin nufi kular da za ta sa su gano girman Allah har su bauta masa, ba sa wannan kula. Daidai da faɗin Allah wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun. Da haka duk waɗannan abubuwan da Allah yake faɗa na halitta, abin da Allah yake so mu kalli halittar, idan muka kalle ta kallo na tsanaki, kallo na imani, kallo na lura, to za ta rinka ƙara mana imani, za mu rinka sanin girman Allah. Allah ba abun wasa ba ne. Yadda za ku gane haka, ku lura da kyau. Yanzu ku kalli likita a mafi yawancin lokaci, ban ce duka ba, amma a mafi yawancin lokaci kusan 75%, kaso 75 cikin 100 na likitoci za ku ga sun fi wanda ba su ba na sauran 'yan boko imani. Ba ta ne duk likita mai imani ba ne, amma mafi yawa a 'yan boko za ku samu likitoci suna cikin waɗanda suka fi riko da addini da imani. Kun san me yasa? Saboda abubuwan da suke gani na halittar Allah masu ba su mamaki. Su ga yadda Allah ya tsara halittar ɗan adam, yadda ɗan adam yake rayuwa, yadda cuta take shiga, yadda take fita, yadda ake halitta, yadda ake haihuwa. To waɗannan abubuwan sau da dama suna ƙara musu imani, suna ƙara musu sanin girman Ubangiji. To shi Allah duk yadda ka kusanci wata halittarsa, kai research a kanta, kai bincike a kanta, ka gano wasu hikimomi, to sai imaninka ya ƙaru. Shi yasa Allah yake gaya mana mu yi lura a cikin halittar sama da ƙasa da kaza da kaza. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Cikin halittar sama da ƙasa da caccanjawar dare da wuni akwai abin lura ga masu hankali. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al arda ba'd, har izuwa ƙarshe. Duk lokacin da kake bincike akan wata halittar Allah, to sai ka ƙara imani da sanin girman Allah. Lallai Allah ba abun wasa ba ne ba. Yanzu common ƙuda, da zaki ɗauki ƙuda ki yi research akan ƙuda, abubuwan da zaki samu na ilimi daban mamaki, zaki sha mamaki. Kina ganin ƙaramar halitta ce, amma bajintar da Allah ya sa a cikin halittar ƙuda abun ba na wasa ba ne ba. Ƙudan nan da kuke ganin sa kamar ordinary abu, ba ordinary ba ne. Ƙuda yana da halittu jinsi-jinsi iri daban-daban. An ce nau'i-nau'i na ƙuda a duniya ya kai guda 800. 800 a Masu ban mamaki. Kun ga duk wata halitta da muka sani ta manyan halittu kamar mutane, dabbobi, wuyansu baya juyawa rawun. Idan ka juya wuyanka zai tsaya a haka, sai ka dawo haka. In dai kana so ka juya, sai dai ka juya da jikinka duka. To amma shi kuda ba haka yake ba, shi kuda wuyansa rawun yake. Yanzu idan kuda yana so ya juya ya kalli nan, kawai sai dai ya juya kansa, sai ya juya. Sannan kuda kafarsa magnet ce da ita. Za ku ga kuda yana hawa gilas ɗaf sai ya tsaya, ya hau bango ɗaf sai ya tsaya. Amma yanzu idan kuka lura za ku ga kadangare ba zai iya hawa gilas ba, da ya hau zai zame, shi kafarsa ba magnet. To kuda kafarsa akwai magnet. Sannan abubuwa da yawa za ku yi ta shan mamaki na kuda da irin nau'ukan da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu da sauransu. To haka kowace halitta da za ki ɗauke ta, za ki ta ganin abubuwan mamaki na yadda Allah ya yi ta. Kai ɗan adam ko bai kalli wata halitta ba, da zai kalli kansa da kansa zai gane Allah ba abun wasa ba ne, yadda Allah ya tsaya ya tsara shi. Shi yasa Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, yanzu ba za su kalli raƙumi su ga yadda muka yi raƙumi ba. Isa a cikin halittarsa. Wa ila al-ardi kaifa nusibat wa kaifa sudihat wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sudihat. Ba za su kalli yadda muka shirya duwatsu ba, ba za su kalli yadda muka shimfiɗa ƙasa ba. To haka ɗan adam Allah ya ce alam naj'al lahu aynai, ba mu muka yi maka ido biyu ba, wa lisanan wa shafatayn, muka yi maka leɓe, muka yi maka harshe da leɓe biyu, wa hadainahu najdain, ba mu muka shiryar da kai tafarki ba, muka koya maka yadda zaka rayu. Yanzu ku kula da kyau memory da Allah madaukakin sarki ya sa wa ɗan adam. Yanzu da kawai kwakwalwarki tana, in kina so ki tashi kawai sai kiga kin tashi. Saɓanin sauran injina da Allah ya yi su na bature ko wanda ya ba wa bature iko ya yi su. Yanzu mota in tana so ta yi kwana bata isa ta yi ba, sai an yi me? Sai an juya ta, sai an sa trafficator, sai an sa giya, sai an juya stiyari. Amma yanzu ke in kina so ki kwana baki da buƙatar sai an zo an yi kikin ɗinki ko an kunna wani abu a jikinki ko a'a, kawai Allah ya sa miki memory. Da kin ga kala kaza kin san kaza ce, da kin ga abu mai zafi kwakwalwarki tuni za ta fassara miki wannan abu mai zafi ne kake sa hannunki, da kin ga mai sanyi in kina buƙata sai za ki gane wannan mai sanyi ne. To irin wannan abin da Allah maɗaukakin sarki ya mana ba ƙaramin ni'ima bace ba, ba ƙaramin ni'ima bace ba. To da haka Ubangiji ya ce wahum an ayatiha mu'riduna, amma kuma su suna bijirewa, suna kangarewa, suna kauda kai ga biran fahimta waɗannan abubuwa, ballantana har su imani da su, ballantana su san girman wanda ya yi su. Ibn Kasir ya ce ai la yatafakkaruna fi khalqillahi ko fi ma khalaqa Allah fiha min al-ittisa'i al-azim wal irtifa'i al-bahir. Da yawan mutane ba sa lura da irin halittar da Allah ya wa ƙasa ta fuskar faɗaɗa ta. ‘Yan adam duk yawansu har yanzu ba su ci ɗaya bisa ɗarin ƙasa ba. Duk da ana ganin wani lokaci kaga an ce gari ya cika, waje ya matse, amma da za ki hau jirgin sama ki kallo ƙasa, za ki ga inda mutane suke rayuwa a duniya bai fi ɗaya bisa dubun duniya ba. A waje ƙanƙani muke cike, muke matse. Galibin inda duniya take, inda ƙasa take, ɗan adam bai je wajen ba ba. Ƙasar tana da girma, ta ishi kowa. To wannan kaɗai ya isa ga nan nuna maka cewa lallai Allah mai iko ne subhanahu wata'ala. To da haka dai Ubangiji ya ce wa hum an ayatiha mu'ridun, sai ya ce me?
وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ya ce wa huwa allazi, kuma Allah shine dai wanda khalaqal laila wan nahara, ya halicci dare kuma ya halicci wuni, washamsa wal qamara, kuma ya halicci rana ya halicci wata, kullun dukkan su fi falakin yasbahun, suna tafiya bisa ga tsarin da Allah ya tsara musu. Ba za ka taɓa ganin rana ta zo ta haɗu da wata ba, hanyar su daban. Ba za ka taɓa ganin dare ya zo a lokacin wuni ba, kowa lokacinsa daban, kuma ba sa samun cin karo da juna. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka ikon Allah, kuma Allah ne mai yi. Domin duk wata ƙasa da ka sani da duk wani technology da duk ƙwarewar masu wannan technology ɗin, inda su suke gudanar da rana, wata ran sai an samu matsala, wata ran sai an yi yajin aiki rana bata fito ba, wata rana sai an samu matsala a ce dare da wuni sun haɗu. To amma Allah tun da ya yi duniya rana da wata ba su taɓa haɗuwa ba. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa laylu sabiqun nahar wa kullum fi falakin yasbahun. Kowa hanyarsa daban.
Duk abin da zaka ji ana faɗa a ce Amerika, Ingila an yi shekara 30 ba a ɗauke wuta ba, shekara 50 ba a ɗauke wuta sama da ta minti 5 ba ko minti 3 ba, amma dai an ɗauke. Ita duniya yau sama da shekara billions ba wanda ya san adadin shekarun da duniya ta yi sai Allah. Ko masana geography masu bincike akan daɗewar abubuwa sai dai su taimaka kwatance, ana sa ran an gano wata gawa, ana sa ran ta yi shekara dubu kaza, sa rai ne ba tabbas ba ne. To tsawon wannan shekarun rana ba ta taɓa bai taɓa zuwa lokacin dare ba. Wannan yana nuna maka me wannan aikin cikakken mai iko ne subhanahu wata'ala, wanda shine Allah. To dai dukkanin waɗannan ayoyi Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna mana su ne dan mu yadda da shi, mu gamsu da shi, kuma mu san girmansa subhanahu wata'ala. To kamar yadda muka faɗa daman yau za mu rufe karatu. Da aka yi wannan ayar ita ce ƙarshen ayar da insha Allahu za mu tsaya a kanta, wato aya ta 33. Da haka idan Allah ya raya mu, matashiyar karatunmu na shekara mai zuwa zai zama aya ta 34, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah madaukakin sarki ka nuna mana wannan lokaci na ibadar azumi wanda kuma muka gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikinsa tun daga farkon wata, rana ta farko har zuwa yau rana ta 26. Duk da a ka'idar karatun namu na tafsirin mata ba ma yin sa ranar Juma'a, shi yasa za a ga adadin darasin bai kai 26 ba, saɓanin na maza. Na maza za a ga yau za mu yi darasi na 26 cif cif da cif cif, saboda su har ranar Juma'a ana yi, amma na mata da yake da safe ne kuma a masallaci ne kuma muta masu sallar Juma'a suna zuwa, yasa ba ma yi ranar Juma'a. To da haka yau mun yi kwana 26 da azumi, amma tafsirin iyaye mata 23 aka samu. Hikimar faɗan wannan saboda waɗanda za su nemi kaset, wani sai je ta bituwa yana neman na 26, alhalin bai san ba a yi 26 ba, 23 aka yi. To Allah Maɗaukakin sarki, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka sa wannan ibada da muka yi ta zamo karɓaɓɓiya. Allah ka sa Ƙur'ani ya cece mu. Allah Maɗaukakin sarki, waɗannan ayyuka na ibada da muka yi, Allah ka sa su zamo sanadin tsiranmu da iyayenmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka sa muna cikin bayi waɗanda suka dace a cikin wannan ibada, kuma Allah Maɗaukakin sarki ka sa muna cikin waɗanda aka ‘yanta daga wuta zuwa aljanna. Lallai kafin in rufe da addu'a, dole ne sai na gabatar da godiya ta musamman ga wasu ɓangarori wanda da tallafinsu ne bayan taimakon Allah, shine ɓangaren kwamiti na wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan, musamman bisa ga jagorancin ciyaman Alhaji Muhammadu Kwairanga Jada, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda shine ciyaman na kwamiti. Duk kusan waɗannan ayyuka na tafsiri da dukkanin hidindimun masallaci suna gudana ne ƙarƙashin jagorancinsa da gudanarwarsa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai mai albarka, Allah ya ƙara albarka a cikin zuri'arsa, iyalansa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya biya musu bukatunsu na alkhairi baki ɗaya, da dukkanin waɗanda suke ba da gudunmawa wajen hidimar addini a duk inda suke. Yadda suka yi tafiya zuwa ƙasa mai tsarki, Allah ya dawo da su lafiya, kuma Allah ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya da dukkanin musulmi baki ɗaya. Na biyu, limamin wannan masallaci wato Malam Umar da na'ibinsa shi ma Malam Umar, da kuma waɗanda suke ɗauko ni kullum daga masauki, Malam Isa da Malam Abubakar ɗan agaji, ma'ana Malam Isa direba da Malam Abubakar ɗan agaji. Allah ya saka musu da alkhairi, da gudunmawarsu ne da tallafawarsu ne wannan abu ya gudana cikin tsari kamar yadda ake gani. Wanda ba don halatta taku ba da karatun bai yiwu ba. To kuma muna roƙon Allah da sunayensa kyawa da duk abin da aka gudanar na ibada Allah ya karɓa, Allah ya sami tarayya a cikin ladan baki ɗaya. A ƙarshe wanda zan cike da shi shine ƙaramin ministar Abuja, Dr. Mariya Bunkure, wacce ta ɗauki nauyin wannan tafsirin naku ana sa shi a nan Abuja. Su da haka muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, domin ta taimaka wajen saƙon yana isa ga na nesa. To wannan ma ba ƙaramar gudunmawa ba ce domin yaɗa alkhairi da kuma yaɗa da'awa. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki na da yaushe Da safe, eh, yawwa, da safe ake sa shi a Rediyo Rahama. So da haka muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata dukkan bukatunta na alkhairi. Suna sawa da daddare 11 zuwa 12 ma. So da haka dai wannan shine a takaicen takaicewa. Za mu haɗu baki ɗaya mu addu'a da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ya yaye mana kuma dukkanin damuwoyinmu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ka yaye mana dukkan damuwoyinmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan dukkanin magabatanmu musulmi. Marasa lafiya cikinmu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka tsare mata. Ya Ubangiji, ka shirya mana da zuri'anmu. Ya Ubangiji, ka yaye mana dukkanin wata damuwa. Ya Ubangiji, ka kawo mana da dukkanin wata matsala. Allah Maɗaukakin sarki, ka san bukatunmu ɗaiɗai ko Allah ka biya mana. Ya Ubangiji, ka san damuwoyinmu ɗaiɗai ko Allah ka yaye mana. Allah Maɗaukakin sarki, ka kyautata ƙarshenmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka kyautata ƙarshenmu. Allah ka sa aljannar Firdausu ta zamo ita ce makomanmu. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah Maɗaukakin sarki, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Masu iyali Allah ka zaunar da su lafiya. Masu zuri'a Allah ka shirya musu ita. Mata da suke buƙatar mazajen aure Allah ka ba su masu alkhairi. Maza da suke neman matan aure Allah ka ba su nagari. Allah ka yalwata arzikinmu. Allah ka yalwata arzikinmu. Allah ka yalwata arzikinmu. Waɗanda suke karatu Allah Maɗaukin sarki ka ba su nasara. Waɗanda suke da sana'o'i Allah ka sanya mata albarka. Waɗanda suke ayyuka Allah Maɗaukakin sarki ka sanya albarka a cikin ayyukansu. Allah ka haɗe mu da dukkanin alkhairi, ka nesanta mu da dukkan sharri. Allah ka karɓa mana ibadun da muka aiwatar a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا بعيدا إلا قربته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba da lada.